A samu wannan nuraniya ta annabi ta zo ta lullaba mutane, ya zama an fita daga waccan al'adar ta farko ta ƙabila da Habila. Ƙabila ya ce wallahi na kashe ka, me nema? Ce ba abin da kai mun, gani ne kurin kafi ne ni'ima kurin, wallahi na kashe ka. Ni in zauna ba komai, kai ka zauna da wani abu. Kaman Allah yana nuna mai ce kun ga dan adam in dai baka tsarkaka ba to kaga yadda zaka rayu nan. Muddin dan kuna tare, dan uwanka da dan uwa da dan uwa, ɗaya iga nasara a gun ɗaya sai bakin ciki ya same shi. To daga nan a gurin Allah to ainin mara lafiya kenan. To sai ga Allah ya ce zan aiko da likita, zai zo ya ba ku magani. Zai ba ku maganin da in ka ga ni'ima a gun ɗan uwanka sai ka fi shi farin ciki kai kanka. Wannan aikin sayyidul wujudi kenan, aikin shugaba kenan. Shi zai zo da wannan aikin. Ya zo kwadawar faqad ballagal hadi wa adda amanatan haza hazwa hul haduna shuhubu dujai wal a'lamu qadatun bi qafawi nabiyina litaqaful ladzi yaqafuhu duna mirai. Abi annabi sallallahu alaihi wasallam, waɗanda suka bi annabi da gaskiya a bisu. Wannan rudanin na zamani ka rabu da shi, yan sakunkuna ne za ka leko za ka sake komawa. Kwarai.